Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon namu na yau. So akwai abubuwa da suke yawan faruwa a kwanaki tun daga irin watanni da suka wuce ko shekaru da suka wuce, a irin a sace kuɗinka a banki baka san wa ya sace ba, ya za ka yi da sauransu. A'a, kana zaune kawai kaga amma alert ko wani yana ya ɗauki pin naka na ATM ko wani abu makamancin haka. So a cikin wannan bidiyo zan gaya muku wasu hanyoyi da za ku bi idan har haka ta faru da ku, me ya kamata ku yi a take idan har kaga irin an cire kuɗi a account naka ba tare da sanin ka. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu je cikin bidiyon namu, amma kamin nan mu je, ina roƙon da Allah duk wanda bai danna alamar subscribe ba, a ƙarƙashin wannan bidiyo zai ga wata rubutu mai alamar ja, sai dai dan danna mana, ya mana like, ya kuma yi mana sharing na bidiyon nan da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai sai. Wanda za ka yi idan har ka fara ganin alert an cire kuɗi a wayarka baka san ta yaya aka cire kuɗi a wayarka ba. Abubuwa da za ka yi suna da yawa, amma daga ciki zan fara baka shawara ka fara zuwa ka yi contacting na banki. Idan har da rana ne aka cire kuɗi a account naka, akwai banki a lokacin, ka yi maza ka hanzarta ka shiga banki ka yi reporting, sannan ka bi duk wani protocol da duk wani abin da suka ce maka ka yi domin a ga an dawar maka da kuɗinka daga gurin wanda ya sha. Idan har kuma misali lokacin da aka cire maka kuɗi a banki, misali a weekend ne, ranakin da ba aiki, ko kuma irin da daddare ne, abin da ya kamata ka fara yi shine ka yi contacting na abin da ake kira customer care. Kowane banki suna da number toll free nasu na customer care, wanda ko da yaushe ko ƙarfe nawa na dare ka kira za su iya ɗauka, kai magana da mutum ya maka bayani, ka gaya mai matsalolinka, ya ga idan zai iya taimaka maka. Idan har haka bai yi ba, akwai hanyoyi. Wani lokaci za ka iya kiran customer care da za ka kasa ɗaukan call naka, ba abin da zai bari ya faru, wani lokaci ma network ya hana ku magana da su. Abin da za ka yi shine kai tsaye ka je ka nema Twitter ko ka nema Facebook Messenger, ka yi contacting na bankinka ta gurin. Abin da za ka fara yi shine ka musu magana gashi cewa abin da ya faru da account naka, da haka za su tambaye ka cewa ƙarfe nawa transaction in ya faru, ka turo account number ka, ka turo reference alert naka da sauransu. Ko ta Twitter ko ta Facebook duka za ka iya musu magana, za a bi a ga yadda za a yi a dawar maka da kuɗaɗenka. Mutane suna yawan complaining, wani lokaci zai ɗauki lokaci kamin banki su maka wani abun da za ka kama hankalinka, amma yana da kyau a duk lokacin da ka ga wani unusual transaction account naka, ka yi ƙoƙari ka yi reporting ma banki. Idan har kuma irin ka ga attempt ne an gwada, ka yi ƙoƙari ka cire kuɗi account ɗin saboda kar wani abu ya zo ya faru. So idan har kuma attempt ka kalla, za ka iya maza ka cire kuɗi account ɗin, sannan ka canja pin naka na ATM, ka canza pin naka na waya da sauransu a gurguje don kar wani abu ya faru. Idan har kuma wani lokacin ka ga attempt baka canja ba, so duk ba abin da bari iya faruwa ba. So duk lokacin da ka ga attempt irin wani yana so ya canja password naka ko an turo ma OTP, ka yi maza ka canja password, ka yi maza ka cire kuɗi da yake account ɗin domin kar a sace maka kuɗaɗenka. So wayannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da zan bayar domin yadda za ka yi idan har ka ga wayansu unusual transaction account naka. Abu na fari, idan attempt ka kalla, ka yi maza ka canja password, ka yi maza ka cire kuɗi account ɗin. Abu na biyu kuma, idan har alert na cire kuɗi ka kalla, ka yi maza ka je banki ko ka yi contacting na banki ta customer care na waya, ko kuma ka yi musu magana a Facebook ko a Twitter a ga yadda za a yi a maka solving na problem naka idan har ranakun da ba aiki ne. Idan har kuma ranakun da akwai aiki ne, ka yi maza ka je banki ka musu reporting, a dakatar da account naka, a yi bincike a ga account na waye kuɗin ya je, a dakatar da account nashi shi ma, saboda sai an yi sasanta ya dawar maka da kuɗaɗenka kamin nan a ci gaba buɗe mai account nasa. Ina fata wannan video zai taimaka wa mutane da yawa, sannan kuma zai ma mutane da yawa amfani. Sai mun haɗu a video na gaba. Na gode.